A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq, ga wanda ba su taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da kyau su danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kuma muna sake sanar da ku tashar mu ta Duniyar Mu a Yau, ita ma yana da kyau a koma a danna subscribe da ƙararrawa a can ɗin domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye, a ma'ana ba tare da matsala ba. Yanda muke muku alƙawari a wannan tasha, muna gayyato muku malamai wanda muke ba su maudu'ai kala-kala, suna tattauna mana, suna mana bayani, suna wayar da kanmu akan wannan maudu'ai. To a yau ma a tare da ni akwai Malam Mujtaba Hamza Lambu, wanda zan so yi wa masu kallon mu da masu sauraron mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa wannan fili namu mai albarka. Kamar yadda muka yi muku alkawari, wannan shine zama na huɗu a wannan tattaunawa da muke da waɗannan malamai wanda suke masu hidima ga addini. Kullum burinsu, kamar shi Malam Mujtaba Hamza Lambu, yana daga cikin jajirtattu wanda suke ba da gudunmawa musamman a wannan unguwa tamu da kuma sauran wajaje da suke hidimta wa al'umma wajen karantar da su addini. Muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka masa, ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya tallafa masa akan wannan ƙoƙari da yake wajen karantar da addinin Musulunci. Kamar yadda muka alƙawari cewa maudu'in da zai mana magana a kansa yau shine taɓarɓarewar tarbiyya, musamman a yau a wannan zamanin namu. Ban san da irin gudunmawa da irin ilimummuka da irin tsaraba da malam ya zo mana ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin ya gabatar mana da wannan maudu'i kai tsaye ba tare da matsala ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa abin da za mu tattauna a kansa shine taɓarɓarewar tarbiyya, musamman a wannan zamani da muke ciki, ko a wannan yanayi da muke ciki, da kuma wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta, al'ummar Hausawa, kuma al'umma Musulma. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam kuma ya sanya masa yana da ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangare na wato gangar jikin ɗan adam ɗin, akwai ɓangare kuma na ruhin shi ɗan adam ɗin, wanda gangar jikinsa, kamar yadda muka sani, an halicce ta ne daga ƙasa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zuwa ƙasa ɗin za mu koma, kamar yadda yake cewa: "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Daga cikinta aka halicce ku, ko muka halicce ku, kuma daga cikinta ne za ku koma, wato in mutum ya mutu a binne shi kenan, kuma daga cikinta ne za a tashe mu idan ranar tashin alƙiyama ta yi.
Ita ƙasar kenan.
Ita ƙasa kenan.
Asalin Annabi Adam kenan ko?
Na'am, asalin Annabi Adam da aka halicce shi, wanda mu kuma muka zo ta tsatsansa kenan. Sannan ɓangare na biyu da aka halicci ɗan adam da shi shine ɓangare na ruhi, wato ransa da kuma zuciyarsa da take ayyanan masa yin abubuwa ko gudanar da al'amura na rayuwa, wanda shi wannan ran nasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi daga sama, kuma sannan idan an cire shi daga jikin ɗan adam ɗin, saman zai koma.
Idan ya kasance mutumin kirki ne, ko kuma ya koma ƙasa cikin Sijjil idan ya kasance mutumin banza ne, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka ɗin, cewa idan ɗan adam ya zo mutuwa, mala'iku za su zo, idan mutumin kirki ne a nannaɗe ransa a cikin wani farin ƙyalle mai ƙamshi, sai a tafi da shi zuwa sama.
Na'am. Mm.
Idan kuma mutumin banza ne, bayan an je sama za a ƙi buɗe ƙofa, sai a dawo da shi zuwa can wani guri da Allah yake cewa wa innal fujjara lafi jahim. A wani gurin kuma yake cewa lafi sijjil, suna cikin wato ainihin shi wancan kurkuku na sijjil, Allah ya kare mu.
Na'am.
To waɗannan halittu na ɗan adam guda biyu, gangar jiki da kuma ruhi, suna da ɗabi'u, suna da abubuwan da suke rayuwa da shi.
Mm. Na'am.
Shi gangar jiki yana rayuwa ta hanyar cin abinci, sanya sutura, yin gudanar da al'amura na yau da gobe, zuwa makaranta, zuwa neman kuɗi, kasuwanci kenan ko aiki da makamantansu. Shi kuma ruhi, na'am,
Na'am, in ban katse ba ban katse ka akramakallah. Ma'ana abin da kake so ka ce ana shine ɗan adam ashe kashi biyu kenan ya rabu, kamar yadda kake mana bayani.
ɗan adam kashi biyu ya rabu, na'am ƙwarai, da ɓangaren ruhinsa da ɓangaren gangan jikinsa.
Da ɓangaren wannan da ɓangaren wannan. To, eh, kuma kowanne yana da muhimmancinsa.
To kuma kowanne yana da muhimmancinsa.
Na'am.
Yana daga cikin abin da gangar jiki ke buƙata cin abinci, kiwon lafiya, ilimi, zuwa makaranta, neman kuɗi, yin aure da shauran abubuwa makamanta wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Shi kuma ruhi yana da nasa ɗabi'u ɗin. Ɗabi'un ruhi shine yin gaskiya, riƙon amana, kyautatawa, wato tausayawa, halaye masu kyau da makamanta irin waɗannan abubuwa, gyara zuciya.
Gyara zuciya. Na'am.
To wannan tattaunawa tamu ta ta'allaka ne akan abin da ya shafi gina shi wannan ruhi ɗin.
Na'am.
Waɗannan abubuwa su suka tattaru suke da ba da ma'anar tarbiyya ɗin. Shi yasa idan wannan ɗabi'u na ruhi ɗin suka zama masu kyau ne, sai a ce mutum yana da kyakkyawar tarbiyya. Idan waɗannan ɗabi'u na ruhi suka zama munanan ɗabi'u ne, sai a ce mutum yana da mummunar tarbiyya, ko tarbiyyarsa ta lalace, ko kuma ba shi da tarbiyya, ko ba shi da halaye masu kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin taimake mu wajen faɗin abin da yake shi ne daidai.
Amin.
Kenan idan mun fahimta, shi ɗan adam bambanci da ke tsakaninsu ba bambanci ba ne ba na kuɗi, ba bambanci ba ne ba na kyawun halitta, ba bambanci ba ne na yare, a'a bambanci ne na wane ne wancan ruhin nasa ya fi kyau.
Wato mutanen gaba ɗaya.
Mutane gaba ɗaya.
To.
Bambancin da ke tsakaninsu shine wane ne wancan ruhin nasa ya fi kyawu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hajjin bankwanansa cewa babu wani bambanci ko fifiko a tsakanin Balarabe ga wanda ba Balarabe ba.
Mm. Na'am. Mm.
Bambanci ko fifiko wanda ya fi kowa a gurin Allah shine wanda ya fi mutane tsoron Allah.
Illa bi taqwallah.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Inda Allah atqakum.
Wannan taƙawa ɗin in ka kalle ta, ai ɗabi'a ce ta zuciya.
Na'am. Wato inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum.
La yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum.
Qulubikum. Na'am.
Yana duba ne zuwa zuciyoyinku. Wannan zuciyoyin shi ne suke da waɗannan ɗabi'u wanda in sun zama masu kyau sai ya zamana cewa mutum yana da kyakkyawar tarbiyya, in sun zama marasa kyau kuma sai ya zama baya da kyakkyawar tarbiyya.
Mm. Na'am.
To ita tarbiyyar nan tana da wato ahammiyat, ƙima da ɗaukaka da take bayarwa ga wanda yake da ita.
Mm. Na'am, ashe maganar da kai ta tarbiyya, ashe ita tarbiyya tun daga can asali mutum yake tarbiyyantar da kansa kenan, ya gyara gangar jikinsa wajen abin da ya kamata ya ci, sannan domin a bashi ƙarfin gwiwa wajen bauta Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma ya gyara zuciyarsa.
Na'am, na'am. Kuma ƙarfin gwiwa wajen bautawa Allah da kuma yin aikin ruhi. Na'am.
Ashe gyaran zuciya, abin da yake cikin zuciya, an gyara zuciya shine zai yi naso ya kai ga gaɓɓai kuma su aikata alkhairi ko?
Su yi aiki na gari, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
Shine abin da kake nufi. Na'am, eh.
Ita wannan tarbiyya ɗin abu na farko da za mu sani dangane da ita shine ba wai sai mutum ya girma ba ne yake samunta. A'a, wani abu ne da tun kafin ɗan adam ya samu ake ƙoƙarin sanin wane ne za a samar.
To. To.
Misali, ba sai mutum ya haifi yara, yaran sun girma, sai kuma ya zo ya ɗauko su kamar wata kwamfuta da za a canja mata hard disk ko a canja mata memory idan an buƙaci haka.
Mm.
Sai ya ɗauko hard disk ko memory mai kyau sai ya dasa wa wa'innan yaran sai su zama mutanen kirki.
Shine fitratan lahi lati kenan. Fadaran nasu alaiha.
No, fataran nasu alaiha. A'a, ba haka mutane suke ba.
To.
Mutane tun kafin a samar da su, tun kafin ka samar da su kake da planning na su wane ne za ka samar.
Ba za ka samar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi aure ku hayayyafa domin zan yi alfahari da ainihin wato yawan ku a ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Ka dai ko san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari ne da waɗanda yawansu ya zamana cewa yawa ne ba na yululu ba, yawa ne na mutane masu gaskiya, mutane masu amana, mutane masu tarbiyya mai kyau, mutane masu wato taimakawa al'umma, masu taimakawa maƙotansu da abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am.
To za ka samar da wa'innan yara ne ko za ki samar da wa'innan yara ne tun gurin wane ne zai zama babansu, wane ne zai zama babansu, ko wace ce za ta zama babarsu.
Wato tarbiyya tana farawa tun wajen wacce za a aura da wanda za a aurarwa.
Masha Allahu, masha Allahu.
Na'am.
Domin mutane suna samar da al'umma ne ta hanyar yin aure.
Na'am.
Kowa ka gani ya zo duniyan nan zai alfahari da cewa baban shi ya auri babar shi ne aka same shi. To idan ana son a samar da yara masu tarbiyya, za a samar da su ne ta hanyar su masu yin aure ɗin ya duba wace ce zai aura. Babu yadda za a yi ka auri wadda ba ta da tarbiyya.
Na'am.
Larabawa suna cewa faqidu shay'i la yu'ti, wato wanda bai da abu baya ba da shi.
Ba da shi.
Ba yanda za a yi ka auro mara tarbiyya ko kin auro mara tarbiyya kuma sannan ki tunanin cewa za a samar da masu tarbiyya.
Kai tunanin Na'am.
Abu ne mawuyaci hakan ta faru. Yana da ba wani abu ba ne ba sabo a gurin sunnar Allah masu tarbiyya ɗin su haifar da wanda yake mara tarbiyya. Amma wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana yin sa ne domin buga misalai da tabbatar da cewa shi ke da iko akan komai. In muka kalli misali da Allah ya buga mana dangane da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ka dai san mafi girman masu tarbiyya su ne annabawa. Domin Allah da kansa ya tarbiyyantar da ababen shi. To amma sai ga shi ɗansa ya zamo cewa ba mai tarbiyya mai kyau ba, domin ba mai addini ba ne shi.
Na'am.
Har ma yake cewa da ɗan nasa wa lokacin da ya kirawo ɗan nasa yake cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Kafir.
Ya kai ɗana, zo ka hau jirgi tare da mu, kar ka zama cikin kafirai. Amma dai daga ƙarshe Allah yake cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlik.
Na'am. Ina da tambayar da nake so in yi a nan, afwan, kafin ka ci gaba.
Ya kai Annabi Nuhu.
A shi maganar tarbiyya da kake, duk mutumin da yake asali misali mai tarbiyya ne, ta iya yiwuwa ashe ya haifi wani gurɓatacce.
Na'am. Tana iya yiwuwa.
Asali shi ba gashi shi mai tarbiyya ne, to amma ya yi ƙoƙarin ya ga ya ɗora wannan yaron nasu tarbiyya.
Amma ya samar da wanda yake Na'am.
Ya fi
Allah yana yin haka dama kamar yadda muka faɗa saboda ya jarrabi su iyaye ɗin.
Na'am.
Ya kuma sannan ya tabbatar wa da al'umma cewa shi ke da ikon shiryarwa.
Ba wai don ba su da tarbiyya ba.
Shi ke da ikon shiryarwa.
Innaka la tahdi.
Shi yasa za mu zo nan gaba za mu yi magana akan hanyoyin neman shiryar da yara ko hanyoyin neman mutane su zama masu shiriya, inda wannan al'amari na Annabi Nuhu zai iya sake bujurowa a can ɗin.
Na'am.
To don haka dai Allah yake cewa da shi ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Ya kai Annabi Nuhu, wannan fa baya cikin iyalanka, innahu mi amalun ghairu salih ko innahu amila ghairu salih a wata ƙira'a, ya yi aiki ba na gari ba ko shi ɗin ayyukansa ba masu kyau ba ne.
Na'am.
Kaga kenan tarbiyyarsa da aka bashi daban, abin da kuma ya tsururuta ma kawunan kansa shi kuma daban.
Na'am. Na'am.
Don haka dai yana da kyau mu sani cewa lallai tarbiyya masu ita ke ba da ita. Iyaye su yi ƙoƙari tun a karon farko mutum ya san cewa wace ce za ta tarbiyyantar da 'ya'yan shi, wace ce za ta haifar mai da 'ya'yansa. Ba yadda za a yi ka je ka ɗauko yarinya malam ta sha rawar TikTok ɗinta, ta sha rawar IG ɗinta, ta sha duk abin da ta sha.
Na'am.
Da cikin yaro ko da cikin yarinya ta tiƙi rawa abinta. Yaro tun yana ciki ya koyi rawa ma.
To, wato yana abun nan kenan, yana tasiri.
Tun yana ciki ya koyi rawa. Sukan ce yawwa, tun lokacin da yaro yake ciki abubuwan da ake aiwatarwa da abubuwan da ake yi suna tasiri a kansa.
Kiɗe-kiɗe da mata suke ji. To. To.
To ai za mu ga haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari a hadisi ingantacce cewa wani mutum yana tafiya a cikin daji, ya yi ƙura, ya yi datti, ya yi gezau a jikin shi, ya ɗaga hannayensa yana cewa ya Rabbi ya Rabb.
Sallallahu alaihi wasallam. Ash'as a gaba.
Amma me ya faru? Abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, sannan kuma me an ciyar da shi da haramun.
To.
Tun yana yaro ko tun yana ciki an ciyar da shi da haramun. Kaga wannan yayi tasiri ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta yaya za a amsa addu'ar shi. Kaga kenan abin da iyaye ke gudanarwa lokacin da suke ɗauke da cikin yaro yana da tasiri wajen rayuwar da yaron zai gudanar lokacin da ya fito duniya.
Ta je tana da ciki, ta tiƙi rawa abinta yanda ya kamata. To wataƙila yaron tun yana ciki shi ma ya tittiƙi rawarsa. Kaga in ya fito waje hana shi zai yi wahala. Ko kuma shi babansa shi ma dai gashi nan ga yadda yake, sai ka ga yaro ya zama ga yadda yake. Ana gadon ɗabi'u, ana gadon halaye.
Al'irku da sas.
Yauwa, ana gadon ɗabi'u, ana gadon halaye. To lallai mutane su duba, su lura da wane ne zai zama wato ainihin ya tarbiyyantar musu da yaransu. Wannan kenan. Yana daga cikin amfanin tarbiyya ta gari. Idan mutum ya zama mai tarbiyya ne shi, za ka ga kowa yana ƙoƙarin jingina kansa zuwa gare shi.
To.
Idan mutum ya zama mutumin kirki, yana da ɗabi'u kyawawa, za ka ga kowace al'umma so take a ce wane nata ne.
Nawa ne.
Mu ɗauki misali cikin wato annabawa, ka ɗauko Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya siffanta shi da cewa kana ummatan qanitan lillahi, qanitan lillahi Hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
Qanitan. Hanifa.
Ya kasance shi kaɗai al'umma ce tsayayya kafaffiya akan al'amarin Ubangiji, akan tafarkin Ubangiji. Wa lam yakun minal mushrikin, baya cikin mushrikai. Shi kaɗai a zamaninsa ya yaƙi ko ya yi fito na fito, ya ja layi da dukkanin al'ummar duniyarsa ta wancan lokaci ɗin, ciki kuma har da baban shi. Wannan ba ƙaramin ɗabi'a ba ce mai kyau. Dagewa da cijewa akan al'amarin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa za ka ga cewa Allah yake cewa ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa su, ya shiryar da shi tafarki madaidaici. To wannan sai ya sa kowa sai yake claiming. Dukkanin al'ummar da aka saukar mata da addininta daga sama, za ka ga suna claiming cewa Annabi Ibrahim nasu ne.
To.
Yahudawa suna da'awar Annabi Ibrahim nasu ne. Har ma Allah yake ce musu, to ai ba a ma saukar da Attaura da Injila ba sai bayan Annabi Ibrahim, ta yaya zai zama naku? Amma dai saboda kyawawan ɗabi'un shi, yabo da ya sha a cikin Alƙur'ani malam, sai suka ce a'a, ai nasu ne. Nasara ma suka ce nasu ne. Mu ma musulmai muka ce namu ne. To sai Allah ya raba gardama. Sai yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Lallai Annabi Ibrahim bai zama Bayahudi ba. Ku Yahudawa da kuke cewa naku ne saboda kun gan shi mutumin kirki, to ba naku ba ne. Ku Nasara da kuke cewa naku ne saboda kun gan shi mutumin kirki, to ba naku ba ne. Walakin kana hanifan, walakin kana
Hanifan.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin Muslima.
kana hanifan muslima.
Ya kasance akan tafarki miƙaƙƙe kuma shi musulmi ne.
Wa kana
In kana da wato ainihin tarbiyya mai kyau, kowa zai dinga claiming kai nasa ne. Lokacin da mutum ya zama mutumin kirki, ƙanin babansa zai ce ai wane ɗanmu ne. Lokacin da mutum ya zama, yarinya ta zama mutuniyar kirki, ƙanin babanta, ƙanwar babarta za ta ce ai wance ƴarmu ce. Amma lokacin da mutum ya zama mutumin banza, ko ƴan unguwarsu ba su so a ce ɗan unguwarsu ne. Da zarar an ce wane ɗan unguwarku ne, sai ka ji ƴan unguwar suna cewa ai zuwa yayi, daga baya ne suka tare. Saboda me? Saboda shi ba mutumin kirki ba ne, ko suna ƙoƙarin a kore shi daga gare su. Ya zamana cewa baya cikinsu, shi ba ɗan
Kamar yadda iyaye wasu in ƴaƴan suka gadi gare su sai su ce wannan yaron na sallama shi.
Na sallama shi, babu ni babu shi.
Nawa bane.
Yauwa, in ma an kawo ƙararsa sai a ce wannan yaron na fita harkarsa, ba na da alaƙa da shi.
To.
Kaga mummunar tarbiyya ke jawo haka ɗin. Yana daga cikin alfanu da ahammiya ta ita tarbiyya mai kyau shine mutum zai samu wato lisana sidiƙin fil akhiri, wato mutanen da za su biyo bayansa za su dinga yabon shi. Mutanen da za su biyo bayansa za su dinga faɗin alkhairi a kansa. Mutanen da za su biyo bayansa za su dinga fatan ina ma sun haɗu da shi, ina ma za su haɗu da shi. Mu ɗauki babban misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya biyo bayansa za ka ga a rubuce-rubucensu da maganganunsu suna faɗin ina ma sun haɗu da shi, ina ma sun zauna tare da shi, ina ma shi ɗin ɗan cikinsu ne. Wani cikin marubuta ya rubuta littafinsa cewa mutum 100 da suka fi kowa mahimmanci da cancantar a kira su wato gwaraza a duniyan nan, a tarihin duniya gaba ɗaya da iya saninsa ya sani, wanda ya fara kawowa ba musulmi ba ne ba, ɗan ƙasar Germany, wanda ya fara kawowa a cikin littafinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa innaka la'ala khuluqin.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kana kan wato ɗabi'u manya-manya ababen girmamawa. A Abdullahi bin Amr bin al-As, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai yawan yin alfasha ba ko mai yin alfasha ba. Ya kasance mutum ne mai wato kyawawan ɗabi'u. Maganganu ne suke fita daga bakin shi wanda ba za ka yi fatan ka daina sauraron su ba. Don haka yana daga cikin alfanu da tarbiyya kyakkyawa za ta kawo shi ne ta sanya mutanen da za su biyo baya su dinga faɗin alkhairi a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an wuce da gawa, sai ya ji ana faɗin cewa ai mutumiyar kirki ce ko mutumin kirki ne wannan wanda ya mutu, sai ya ce wajabat.
Na'am.
Sai kuma aka wuce da wata gawa, sai aka dinga ai wane an huta, ai alaƙaƙai, an rabu da alaƙaƙai, ba mutumin, sai ya ce wajabat.
To, menene wajabat?
Sai sahabbai suka tambaye shi, menene wajabat, me hakan yake nufi? An wuce da wancan ya ce wajabat, an wuce da wannan ya ce wajabat. Ya ce abubuwan da al'umma suke faɗa ya tabbata a kansa. Halayen da aka faɗa nasa na kirki an tabbatar da su a gaban Ubangiji, za a mar hukunci da wannan. Halayensa munana shi kuma wancan da aka faɗa su ma sun tabbata a kansa, za a masa hukunci a kan shi. Kaga kenan in ka zama mutumin kirki, al'umma za su yi ta faɗin alkhairanka, za su yi ta faɗin abubuwan da ka yi na kirki har bayan mutuwarka.
Har bayan mutuwa.
Idan ka zama mutumin banza ko kika zama mutuniyar banza, kika aiwatar da ayyukan da kika aiwatar, to al'umma za su yi ta maimaita faɗin wa'innan ayyuka ɗin, suna kallon wa'innan ayyuka ɗin idan ayyuka ne na kallo. Sannan yana daga cikin muni da abin da zai wato tayar da hankalinmu wajen lalacewar tarbiyya ko mummunar tarbiyya shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk wanda ya koyar da wani abu mai kyau, ya sunnanta wata sunna mai kyau, to za a ba shi ladanta, za a ba shi ladan duk wani wanda ya yi aiki da irin wannan abin har zuwa tashin ƙiyama. Ba za a tauye wa kowa ba. Sannan duk wanda ya sunnanta wata mummunar aiki ko wata mummunar sunna, za a ba shi zunubin ita wannan sunna da ya sunnanta mummuna. Sannan kuma a ba shi ladan dukkanin wani wanda ya ainihin yi aiki da wannan abin da ya koyar. Shine abin da Allah yake cewa za su ɗauki laifuffukansu, wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. To kan ga kenan idan ka wani aiki na mummunar tarbiyya, na mummunar ta'ada, na mummunan hali aka sa shi, musamman halin da ake ciki yanzu malam. Ka sanya abu a social media, zai shekara 100, zai shekara 150 yana nan a ciki.
Har bayan mutuwa.
Har bayan mutuwarka yana nan a ciki.
Subhanallah.
Za a kunna, za a kalla idan na kalla ne, za a buɗe, za a gani idan na gani ne.
A nan nake so ka ɗan yi jan hankali akan musamman wasu iyayen da za ka ga aka zo bukukuwa. Shi ya gani cewa a yanzu shi ango ne yana yaro, ita ma tana yarinya. Sai ɗauki hotuna na batsa da bidiyoyi a sa a social media, bayan shekara 30 ko 40 'ya'yansu za su ga wannan hotunan.
Sai abubuwan da suka ga dama. Akwai gaɓa da muke da ita ta media da ta shafi wannan. Ɗan gaba kaɗan za mu zo insha Allah.
Masha Allah.
To wannan yana daga cikin amfanin kyakkyawar tarbiyya. In ka yi kyakkyawan abu ne, ka yi wata nasiha, ka yi wani abu wanda za a ringa tuna ka da shi a baya, shi ma zai amfana da kai.
Kamar irin wannan abun da muke.
Kamar irin waɗannan abubuwa da malam suke shiryawa, suke kuma ƙoƙarin yaɗa shi a duniya domin al'umma su amfana wanda za su zo nan gaba ma. Yana daga cikin amfani ko ahammiya ta tarbiyya shine wato ainihin idan mutum ya zama mutumin kirki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kula da shi, sai ya kula da bayansa.
To. Har bayan
Malamai sun tsamo wannan a cikin ƙissar wato ainihin Khidir, Annabi Khidir da kuma Annabi Musa.
Suratul Kahfi kenan.
Suratul Kahfi. Lokacin da Khidir da Annabi Musa suka je suka tarar da wata katanga za ta faɗi. Sai Khidir ya tayar da wannan katanga ɗin. Annabi Musa yake cewa ai da an karɓi ladan aiki. Daga ƙarshe bayan an zo Khidir yana wa Annabi Musa bayanin menene ya sa ya aikata da abubuwan da ya aikata, sai yake cewa da shi wa ammal jidaru, amma ita wannan katanga ɗin, fa kanat li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Fa arada rabbuhuma an yubligha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Sai fa arada rabbuka an yubligha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik.
Fa arada rabbuka rahmatan
Yake cewa da shi ita wannan katanga da ka gani ta wasu marayu ne da suke a cikin wannan alƙarya.
To.
Babansu mutumin kirki ne.
To.
Muhallin shahid, Babansu mutumin kirki ne.
Ta yi naso kenan nagartar.
Wannan kasancewarsa mutumin kirkin, ga dukiyarsu ya ɓoye a ƙarƙashin katanga. Idan katanga ta faɗi, al'umma lalatattu da lokacin za su kwashe dukiya, shi kenan yara za su taso cikin wahala. Amma saboda ya yi wa Allah ɗa'a, ya zama mutumin kirki sanda yana raye, sai Allah ya kula da shi.
To.
Sai Allah ya kula da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki dama ya yi alƙawari cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Wato yana a kankin kan Allah ya ɗora wa kansa cewa lallai zai kula da, wato zai taimaki wa'inda suke muminai. Sai ga wa'innan yaran, sakamakon babansu mutumin kirki ne, dukiyarsu bata salwanta ba. Allah ya aiko annabawa. Annabawa fa suka zo suka yi aikin tayar da wannan katanga.
Saboda wani bawan Allah.
Saboda wani bawan Allah da ya zama mutumin kirki. Kaga kenan yana daga cikin ahammiya na wato tarbiyya.
Lallai tarbiyya ba ƙaramin abu ba ne.
Kyakkyawar tarbiyya shine Allah zai kula da bayan mutum. Zai kula da kai sanda kana raye, zai kuma kula da kai sanda wato ainihin ka zamanta cewa baka nan. Yana daga cikin abin da kyakkyawar tarbiyya take jawowa da kuma mahimmancinta a cikin al'umma shine za a samar da al'umma nagartacciya. Za a samar da al'umma wacce take tsaye akan sai an yi daidai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lallai a cikin ku wajibi a samu wata tawaga wanda aikin da za su dinga yi shine su dinga kiran mutane zuwa ga alkhairi. Ba wanda zai yi kira zuwa ga alkhairi in baya da tarbiyya.
Na'am.
Samun tarbiyya da suka yi shi ne zai sa in sun girma sai su dinga kira zuwa ga alkhairi. Malam da bai samu tarbiyya ba, da wataƙila ka ga cewa 'yan TikTok aka gayyato a nan suke cancarewa, suke cashewa, ake ɗorawa a YouTube.
Wanda duk da abubuwan suna nan sun munana.
Amma da yake Yauwa, da yake malam ya samu tarbiyya, sai gashi abin da shi kuma yake yi kenan. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki, kaga kenan amfanin kyakkyawar tarbiyya za ta jawo mutane su dinga umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna. Wanda wannan kuma yana cikin dalilai da suka sa al'ummar nan ta zama mafi alkhairin al'umma. Kamar yadda Allah yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yahudawa kuma ya zarge su da cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ba sa hana mummuna saboda me? Ba su da tarbiyya. Ba tarbiyya mai kyau. Su kuma wa'annan suna hana mummuna. Wato wannan al'umma kenan suna hana mummunan aiki, kishiyar Yahudawa ne su.
Kishiyar wancan
Shi yasa Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a ƙarƙashin wannan aya cewa dukkan wanda ya taso baya hani da mummuna, baya umarni da kyakkyawa, yana da siffa cikin sifofin Yahudawa.
Na'am.
Idan wannan al'ummar ta daina hana mummuna, ta daina hana kyakkyawa, Manzo Allah yake cewa Allah zai sallata shugabanni azzalumai a kanmu.
To.
Sannan kuma zaɓaɓɓun cikinmu za su yi addu'a ba za a amsa ba. Zaɓaɓɓu fa, ina ga kuma to tambaɗaɗɗu. Zaɓaɓɓu su ne za su yi addu'a ba za a amsa ba. Kaga lalatacce dama ba ma zai yi addu'a ba. To kuma in yayi ma ba za a amsa ba. Saboda me? Ba a umarni da kyakkyawa, ba a wato hani da mummuna. Lallai kenan tarbiyya mai kyau tana da muhimmanci mu ga cewa an tabbatar da ita a cikin wannan al'umma ɗin, ya zama na cewa lallai lallai akwai ta.
Ya kamata mu shiga gaba ta biyu.
To wanne gaba ta gaba shine matsalolin lalacewar tarbiyya.
Na'am.
A halin da muke ciki yanzu da al'umma da muke rayuwa da ita yanzu, har wanda bai san me ake kira da tarbiyya ba, to idan ya kalli al'ummar zai san cewa al'umma ce da ba ta san ina za ta je ba. Wanda kuma ya wajaba mutum ya amsa wa kansa wasu tambayoyi. Na farko, ya amsa wa kansa tambayar daga ina yake. Ya amsa wa kansa tambayar a ina yake yanzu.
To.
Ya amsa wa kansa tambayar me ya zo yi nan gurin da yake. Sannan ya amsa wa kansa tambayar ina zai je.
To.
To ita wannan al'ummar in ka kalli yanda tarbiyyar ta koma, sai ga cewa ko dai duka wa'innan tambayoyi huɗun ba su ma san su Ba a san daga ina ake ba, ba a san a ina ake ba, ba a san me aka zo yi ba, ba kuma a san ina za a je ba.
ba. Makoma.
Kaga wannan shine halaka kan halaka kenan.
Na'am.
Wato duhu kan duhu, zulumatun ba'duha fawqa ba'din, iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Al'umma sun kai irin wannan yanayin na duhu ya kai duhun da mutum ba zai iya gane a ina ƙofa take ba, ba zai iya gane in ya ɗaga hannunsa ina bakin shi yake ba.
Saboda duhu kenan. Na'am.
To.
Wa'innan matsaloli, na farko idan mutum tarbiyyarsa ta lalace, ya zamana ya lalace, ya zama ba mutumin kirki ba, to an yi asara guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Na farko ya yi asarar kansa, na biyu domin ba zai amfanar da al'umma ba, ba shi da wani amfani cikin al'umma, ƙarshe ma cutar da ita zai yi.
Na'am.
Na biyu kuma babansa ya yi asararsa, duk wahalhalun da babansa ya sha na yi masa haƙiƙa sanda aka haife shi, ɗawainiya da mahaifiyarsa sanda tana da cikinsa, tarbiyyantar da shi, kai shi makaranta, yi mai kaza, yi mai kaza, babansa ya yi asarar wannan.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mahaifiyarsa ta yi asarar dukkanin wahalhalun da ta sha wajen samar da shi, wahalhalun ɗaukar ciki, wahalhalun wato ainihin naƙuda da ciwon haihuwa, wahalhalun rainonsa da shayar da shi, duka an yi asarar wannan. Sannan kuma al'umma da addininsa su ma sun yi asarar wannan bawan Allah.
Mm.
Domin me? Ya lalace, ya zamana cewa ba shi da wani amfani. Kamar mutum ne ya siyo kwandon tumatiri, bayan ya zazzage kwandon tumatirin sai ya ga wani ƙaton tumatiri amma ya riɓe, riɓewar da ba za a iya yanka shi a yi amfani da shi ba, kuma ba za a iya saka shi a cikin markaɗe ba domin zai yi wari.
Na'am. Mm.
Ka ga an yi asarar wannan tumatirin daga cikin ‘yan uwansa tumatirai, sai dai a yar da shi. Yana daga cikin asarar wato ainihin da tarbiyya take, da rashin tarbiyya ko lalacewarta take jawowa shi ne wulaƙanta a duniya da kuma wato ainihin wulaƙanta a lahira, da ma wulaƙanta lokacin da mutum zai mutu.
Mm.
Mun sha samun labarai, kwana-kwanan nan na saurari wata daga cikin lakcoci da wasu manyan malamai suka gabatar. Wani daga cikin manyan malamanmu da suke a jihar Kano ya zauna a hukumar Hisba, yake cewa an kawo musu case ɗin wani bawan Allah ɗansa ya rasu, amma lokacin da mutumin yake sanar da al'umma cewa ɗansa ya rasu, al'umma darewa suka yi, farin ciki suke wa junansu cewa in an haɗu da juna, ashe wannan ba, ashe yaron nan ya rasu, ashe yaron nan ya mutu, ashe kaza kaza, suna wa junansu farin ciki saboda ya addabe su, ba shi da kyakkyawar tarbiyya.
Mm. To.
Daga ƙarshe ‘yan uwansa ‘yan tasha, ‘yan sara suka aka kirawo, ‘yan kalare aka kirawo suka zo, aka dai shi samu dai aka shiga dai ana saɓanin raka'a kabbara ma nawa ake a sallar gawa, wani yana 30, wani yana 20. Aka dai samu dai aka ittifaƙi.
Wato ‘yan uwan nasa marasa tarbiyya su suka yi mai sallah.
Eh, su ɗin dai aka kirawo suka yi ittifaƙi a guda huɗu, aka masa guda huɗu, aka je aka binne shi.
To. Subhanallah. Inna.
Ka ga wannan lalacewar, da a ce mutumin kirki ne ya rasu. Ka duba yanzu misali manyan malamanmu wanda suka rasu, wani yana shagon kasuwarsa zai kulle, bai da alaƙa da malamin ta kusa cewa malamin ya san shi ko shi ya san wani, amma zai kulle ya tafi ya halarci jana'izarsa, wanda halartar jana'iza kar mu ganta kamar kawai ai halartar jana'iza ce, a'a, manzon Allah ya faɗi abubuwa da yawa akan halartar jana'iza.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Yana cewa wanda ya mutu aka samu mutane da suka kai 40 ba sa yin shirka suka yi mai sallah, za a ba su ceton shi.
Mm.
Yana cewa wanda ya rasu sai aka samu mutane suka mai sallah wanda suka kai sahu uku, za a ba su cetonsa.
Mm.
To ka ga kenan mutanen kirki, ka ga mutanen kirki ne za su zo a samu mutum 40 wanda ba sa shirka, babba ko ƙarama.
Na'am.
Shi yasa
Wato marasa tarbiyya ba a la'akari da su.
A to ai wa'innan malam ko dai suna yin babba ko ma suna yin ƙarama.
To.
Ko ka samu suna babba ko ka samu wataƙila suna yin ƙarama. La'alla ya zo ya sha guraye, ya sha kambaye, ya sha layu a jikinsa. To ina batun rashin shirka a nan gurin?
Ba a amsa. Mm.
Ka ga babu wannan. Don haka yana kawo wulaƙantacciyar mutuwa. Za mu ga cewa rashin tarbiyyar nan, mu ba da misalai ga manya-manyan mutane guda uku wanda duniya ta sani, Allah ya shelanta su, wanda rashin tarbiyya mai kyau ya jawo musu mummunan ƙarshe.
To. Mm.
Na farko shi ne ɗan Annabi Nuhun can da muka yi magana a baya.
Mm.
Rashin tarbiyya ne ya jawo bai wa babansa biyayya ba, ya nutse a ruwa ya zama cikin halakakku kamar yadda Allah ya faɗa.
Mm. Mm.
Haka zalika matar Annabi Nuhu, matar Annabi Lut, ita ma rashin tarbiyya ne ta ƙi yi wa mijinta biyayya akan abin da ya zo da shi na saƙon Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Mm. Na'am.
Daga ƙarshe ita ma Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa illa imra'atuhu qaddarnaha laminal ghabirin.
Mm.
Sai matarsa ita ma, domin ita kai mun wato ainihin ƙaddara ta cikin halakakku.
Mm.
Kaga sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu misalin wanda aka ba shi ilimi, an ba shi ilimi amma sai ya yi watsi da ilimin, sai ya misalta shi da kare.
Mm. Na'am. To, kamasalil kalbi.
Wannan mummunan misali ne a misalta ɗan adam da kare. Karen da manzon Allah yake cewa kuɗinsa haramun ne, kuɗin a sai da shi a yi business ɗinsa ma Haramun ne. Amma Allah sai ya misalta shi da kare, yake cewa wa mathaluhu kamathalil kalbi. Misalinsa shi wancan da aka bashi ayoyi yayi watsi da su kamar kare ne. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Ko yaushe dai shi lallagi yake, an bashi ma lallagi zai, ba a bashi ba ma dai lallagi zai.
Yana lallagi. Yana zuro wannan harshen nasa.
Kaga kenan an munana mai misali.
Na'am.
Wannan mummunan ƙarshe kenan.
Akramakallah, duba da lokaci ya fara hararar mu, cewa a cikin minti 5 za ka yi mana ɗauraya, tunda na ga malam ya kwararo bayanuka muhimmai da ilimummuka da ake ta ba mu na madarar ilimi.
Na'am. Na'am. To.
To muna fata a cikin minti 5 ka ɗauraye mana akan wasu ma'ana abubuwan da suke lalata tarbiyyar mutane, musamman muhimman abubuwan da suke lalata tarbiyyar mutane.
To. To abubuwa da a ƙarshe zan haɗe su tare da mafita, hanyoyin gyara kenan da kuma wato abubuwan da suke kawo taɓarɓarewar tarbiyya.
Na'am.
Abu na farko shine jahiltar addini.
To.
Wannan shine abu na farko da yake lalata tarbiyya.
Na'am.
Mutane ba su wato an bar yara ba tare da ilimi na addini ba. A abin da satin da ya wuce malam ya gayyato wanda ya gabatar da lacca a nan gurin da take nuna haɗarin fifita ilimin boko sama da na addini.
Na'am.
Rashin ilimin addini to shine ya jawo rashin wato taɓarɓarewar tarbiyya.
To.
Mutum bai ma san cewa kalmar da yake faɗa ko aikin da yake yi Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da shi ba. Ya je ya sha bokonsa ya ƙoshi har ya ma fara tunanin cewa daga duniya sai Kaduna. Ya fara ɗaukar cewa hakan ne daga duniya sai Kaduna. Ya manta da cewa za a tashi ƙiyama.
To.
Ko kuma iliminsa ya fahimtar da shi cewa kawai ana gaya wa mutane cewa za a tashi ƙiyama ne saboda a bautar da su, a gaya musu wani abu da za a firgita su.
To.
Haka wanda suka yi zurfi a cikin al'amarin da ya shafi wato rashin sanya Allah a cikin abubuwa suke ganin cewa ai ana ma gaya wa mutane cewa za a tashi ƙiyama ne saboda a firgitar da su, saboda a wato ainihin bautar da su. To rashin ilimin addini.
Na'am.
Kenan mafita shine lallai lallai mu tarbiyyantar da yaranmu tun tasowarsu da ilimin addini. Sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan za ka tsorata yaro, ka tsorata shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zamana cewa tun yana ƙarami yana jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. In za ka sa wa yaro kwaɗayin abu, kwaɗaitar da shi da abin da Allah ke da shi. Kwaɗaitar da shi cewa in ka yi mai kyau, in ka yi gaskiya, in ka yi amana, in ka kyautata, in ka tausaya, in ka yi in Allah Maɗaukakin Sarki yana da aljanna. Ga siffofi da suke cikin aljanna. Duk wani abu na moriya da ka ce akwai a aljanna to ba ka yi ƙarya ba.
Na'am.
Duk wani abu na morewa da ka ce wa yaro akwai shi a aljanna. Ko yaro ne yauwa, ko yaro ne ya ƙirƙiro wani abu a ransa akwai kaza a aljanna, wannan abun akwai shi domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikinsu akwai ma tashtahihil anfusu wa talazzul a'yun.
Ma la aina ra'at.
Da haka duk abin da ka ƙirƙiro na jin daɗi cewa kaza na more rayuwa ne, to akwai shi a aljanna, akwai shi.
To.
In ka je aljannan ka buƙace shi za ka sami abunka.
Ko menene?
Za ka samu abunka ko me. To kwaɗaitar da shi da aljanna ya taso yana son Allah yana kuma tsoron shi. Abu na biyu shine wato ainihin media.
To.
Eh, media. Uwa uba kenan. Wani Dakta yana cewa yanzu muna paradigm of information, wato zamani ko ƙarni da information, communication, sadarwa su ne suke ci da wuta kaman an kunna wa NNPC fetur, kaman an ƙyasta wa NNPC ashana.
Subhanallah.
Domin su suke gudu, suke shiga lungu da saƙon da ɗan adam ba zai iya shiga ba.
Kuma a sakanni.
Su za su kutsa su shiga kuma a cikin 'yan sakanni, a ƙasa da sakanni. Mutum yana zaune a nan, a ƙasa da sakanni zai je Amurka, a ƙasa da sakanni zai dawo ya je India, zai baro can ya tafi China, zai bar can ya koma wato Argentina, haka zai zagaye duniya.
Duk duniya.
To media suna cikin abubuwan da ke jawo taɓarɓarewar tarbiyya.
Na'am.
Wato mutane suna ganin cewa wato akwai abin da ake ce masa freedom of speech. Kowa yana da damar ya faɗi abin da ya ga dama. Wannan babu shi a musulunci.
To.
Kowa ya faɗi abin da ya ga dama? A'a, musulunci ba haka yake ba.
Ka faɗi ma sha man ma'ana man ƙala ma sha'a laqiya masa.
Manzon Allah ya ce yawwa man laqiya laqiyahu ma sa'a, man fa'ala ma sha'a laqiyahu ma sa'a.
Na'am, na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa falyaqul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
To. Falyaqul.
Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira Ba shi da freedom of speech. Ya faɗi alkhairi ne kawai ko ya kame bakin shi ya shiru.
Ko ya shiru.
Yana gaya wa Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal yake cewa ya yi masa wasiya. Sai ya ce wa Mu'az bin Jabal, kuffa alaika hadha, ya riƙe harshensa. Sai Mu'az bin Jabal yake cewa, a yanzu manzo Allah za a kama mu da abubuwan da harsunan mu suke faɗa? Freedom of speech yana da matsala kenan. Sai manzo Allah ya ce da shi, a Mu'az bin Jabal, ashe ba za ka kasa fahimta cewar ba abin da yake jawo mutane su shiga wuta a wulaƙance a kifa su akan hancinansu sama da abin da harshen su yake ja musu? Freedom of speech, kowa sai ya shiga midiya malam ya faɗi abin da ya ga dama, ya taɓa hurumin ɗan adam, ya taɓa hurumin Ubangiji, ya ci mutuncin al'umma, ya ci mutuncin mutane, ya faɗi maganganu na batsa.
Ya zagi kowa, ya ci mutuncin manya da malamai da kowa.
Ya faɗi maganganu na batsa. Shi laifi da muke ganin sa a ɓoye laifi ne, a bayyane ma laifi ne. Amma muninsu ya fi yawa idan ka yi shi a bayyane. Domin lokacin da ka ɓoye ka aikata laifi, ana sa ran iya kai kaɗai wannan laifin ya shafa. Kai kaɗai ka aikata kayanka, kuma kai kaɗai ne zai cutar, kuma in ka tuba shi kenan. Amma lokacin da ka zo midiya ka yaɗa wasu maganganu, ka koya wa mutane wasu maganganu, ya fi sauƙi ka ɓuya ka aikata laifi sama da ka yaɗa shi a duniya.
Wato ya fi sauƙi ka zauna kai kaɗai da a ce ka yaɗa. To.
Domin lokacin da ka yaɗa shi, ka koyar da wasu wannan laifin. Ba na mantawa, a gurguje zan faɗi wata ƙissa. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya haɗu da wasu mutane masu shiga wuta su yi wuridi. A Dimashq mutum zai zo ya kunna wuta ya wato ainihin yi zikiri a cikin ta, shi sharifi ne ko shi wali ne, wuta ba ta ƙona shi. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa wasu abubuwa guda uku. Ya ce akwai wasu abubuwa guda uku idan mutum ya haɗa su, ya yi amfani da su, ya shafa a jikin shi, zai shiga wuta ba zai ƙone ba ko ba zai ji zafin ta ba na ɗan wani lokaci. Amma da ya tashi faɗan abubuwan sai ya faɗi biyu, sai bai faɗi guda ɗaya ba. Me yasa bai faɗi guda ɗaya ba? Gudun wani kar ya haɗa. Lokacin da ya faɗi uku, to wani ma haɗawa zai yi, amma sai ya ɓoye ɗaya.
Sai ya ɓoye ɗayan.
To midiya ta wadda 'yan adam ke sarrafawa da kansu, kamar shafukan yaɗa zumunta, wato sada zumunta na Facebook, shafukan wato ainihin WhatsApp, shafukan Twitter, shafukan Instagram, shafukan wato ainihin TikTok da makamantansu. Shafuka ne da mutane ke sarrafa abubuwansu. Dole ne mu ji tsoron Allah a kansu. Mu samu muraƙaba. Waccan muraƙabar da tun mutum yana yaro za a cusa mai ita, cewa in kai kaza fa Allah yana nan. Allah yana kallon ka. Da yara haka suke. Da za ka ji yaro idan wani zai ƙarya su ce Allah dai yana gani.
To.
Amma yaran yanzu wataƙila sun manta cewa Allah yana gani. Ko ba a gaya musu a gidajensu ba cewa Allah yana gani.
Yara sun san Allah tun a da.
Da in ka kira yaro ka ce faɗa min gaskiya, to wallahi gaskiya zai faɗa. In ka kira yaro ka ce kai min alƙawari ba za ka faɗa ba, to fa ba zai faɗa ba. Amma ban da yanzu malam, saboda waccan muraƙabar an rasa ta. Yanzu tarbiyyar iyaye ba su ke ba da ita ba, da Allah ma wata makarantar Kiristoci aka kai yaro su suke ba shi tarbiyya.
Babu ita.
Nan yayi nursery, nan yayi firamare, babu hijabi, babu niƙabi, ba kaza, ba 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 ba. Ya za a yi ta girma ta sa?
To akramakallah, sai a dunƙule mana.
To kaga na to To a taƙaice daga ƙarshe mafita a nan shine na farko mu ji tsoron Allah.
A yi wa masu sauraro sallama.
Mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana nan a ko'ina a kowanne zamani. Sannan kuma dukkan abubuwan da muke aikatawa fa, manzo Allah ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum. Ayyukanku ne ake tattare su. Wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Abinda na faɗa daidai Allah Maɗaukakin Sarki ya bani lada. Akwai abubuwa da yawa da Allah a wasu lokutan daban malam zai iya ƙarasa su ko kuma a samu wani wanda zai ƙarasa su. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin Sarki ya bani lada, wanda kuma na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mun. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, jazakallahu khairan. Muna godiya ƙwarai da wannan ziyara da aka kawo mana da girmamawa a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma mun samu ilimummuka da wayar da mu da aka yi akan wasu abubuwa da suka ɓuya a gare mu. An fito mana da su fili, amma ba dan lokaci ba. Na san malam yana tare da wasu abubuwa da yawa wanda na san akwai maganganu a bakinsa. To amma lokaci ya riga ya mana halinsa, sai dai idan wani lokaci Allah, ma'ana Allah ya ba mu dama a wani lokaci, to za mu sake gayyato malam domin ya ɗora mana akan wannan darasi ko kuma wani darasin ma bayan wannan. Insha Allah muna masa fatan alkhairi Da kuma addu'a Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya kai shi gida lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi, muna godiya. Da ƙarshe muke muku fatan alkhairi ya ku mabiyanmu da wanda suke kallon mu a wannan lokaci kai tsaye. Sannan kuma sai a bibiye mu a shiri na gaba domin za mu gayyato shi ma wani malamin wanda za mu ba shi maudu'i na gaba don ya tattauna mana. Manufanmu dai shine kullum gyara da kuma farfaɗo da ƙwaƙwalen al'umma da kuma farfaɗo da tunanin mutane. Ina suka tafi, fa aina tazhabun, ina za ku tafi? To saboda haka sai ake so a faɗakar da mutane abin da kuka riga kuka san shi, dama kun san shi. To muna muku fatan alkhairi, Allah ka datar da mu fitintunin zamani da sharurruka, Allah ka kare mu, Allah ka samu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.